Al-Imam Abu Yusuf ya ce, Inna Allah azza wa jalla khalaqaka, Allah shi ya halicce ka, wata yana magana da ni da kai, yana magana da mu. Allah shi ya halicce ka. To da Allah ya halicce ka, ja'ala fika alatin, sai ya saka maka wasu injina a harshenmu na yau. Wato Allah ya saka maka injin a jikinka waɗanda suke aiki. Abubuwan da suke aiki a jikinka wanda ko a yanzu likitoci, masana ilimin likitoci sun tabbatar injin da ke aiki a jikin ɗan adam guda 79 ne. Guda 79. Abin da ake nufi da injin, don kamar a zamanin Abu Yusuf, shi yana kiransu al'alatu, amma a yanzu ana kiransu organs. Abin da ake ce ma organ wasu injina ne, kowane da irin aikin da yake a jikin ɗan adam. To idan da za ka ƙirga su, kowane mutum yana da guda 79. Shine al-Imam Abu Yusuf ya ce, ka gaya min sakan guda da ka iya sanin yanda injin ɗaya yake aiki. Akwai shi? Babu wanda ya sani. Injina guda 79 suna aiki a jikinka. Gaya min wanda ya san lokacin da injin ɗaya yake aiki. Ya ce, a jaza ba'abu jawarihika an ba'abin, kuma waɗannan injinan Allah ya baka tun daga ran da ka fito duniya, tun daga ranar da aka haife ka, waɗannan injinan aiki suke. Sai ya ce, wa huwa yanquluka azza wa jalla min an halin ila halin. In ka lura, sai Allah da kansa, ba injin ɗin ba, injinan ba sa wannan aikin, amma Allah yake daɗa gudanar da injinan yana gyaran su. Saboda ka da can kana jinjiri, sai gashi ka fara zama, daga zama sai ka fara rarrafe, daga rarrafe ka fara tafiya. Shin ya aka yi jikinka yake canzawa? Wa yake canza wannan jikin? Kai kake yi? Kai ka san ba kai kake yi ba, babu shakka. To me ke faruwa? Ai waɗannan injinan suke aiki, kuma injinan inda an bar yanda Allah ya ka zo duniya, inda an barka da su, da ba za su kai ka ko ina ba. Amma sai Allah yana kwaskwarima yana canza su. Akwai abin da Allah ya ba ma jinjiri, amma da zaran mutum ya bar lokacin rayuwa na yarantaka, sai Allah ya kau da shi, sai ya canza, sai ya kawo wani. Shine al-Imam Abu Yusuf ya ce, yanquluka azza wa jalla an halin.